Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saurara ku a cikin wannan shiri na Mu Kewaya Mu Gani. Wannan shiri na Mu Kewaya Mu Gani shiri ne wanda zai riƙa kawo ma masu kallon mu abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma. Idan muka ce abubuwa da ke faruwa a al'umma, mai kallo zai hararo cewa akwai ababe da dama ƙwarai kuwa, amma za mu kasa su kashi biyu. Akwai ababe wanda yake faruwa a cikin al'umma masu kyau da kuma akasin haka. To duka guda biyun za mu riƙa kawo muku shi a cikin wannan shiri namu domin mu nuna ma al'umma ababen da muke yi da hannayenmu, ko fari ne ko kuma baƙi ne. Idan fararen abubuwa ne, mu gyara mu kuma inganta su. Idan kuma baƙaƙen abubuwa ne, ma'ana abin ƙi, mu daina su, mu ainihin guje musu. A yau a cikin shirin namu za mu fara ne da wani bidiyo wanda yake ya shahara kusan a duniya. An kalli bidiyo ɗin nan da dama, wa'insu sun yi kuka da hawayensu, wa'insu kuma sun kyamaci abin, kowa da irin ra'ayin da ya kawo a lokacin da ya kalli wannan bidiyo ɗin. Na sani mai kallo yanzu ya fara tunanin cewa to wani bidiyo ne Salisu Umar Salinga yake magana? Eh, babu shakka kila kai ma ka kalli bidiyo. To amma yanzu ba zan kwashe daɗin ne kaɗai ba, bari mu kawo muku wannan bidiyo ɗin. Na tabbata kuna ganin shi za ku hararo cewa ah, mun kalli wannan bidiyo ɗin. Ga wannan.
Ke a sunanki?
Fatima.
Kina wani jiha ne?
Jihar Doma.
Jihar Nasarawa.
Nasarawa.
Ƙaramar hukumar Doma.
Ƙaramar hukumar.
Yanzu kin kai shekara nawa?
Zan kai shekara 20.
Kin kai shekara 20. A shekara 20 ba a taɓa samun malamin da ya shiga a daga koyar ba sai Malam Hassan ɗin da kike magana ya shiga wancan shekara.
Sai ce.
A shekara 20 ɗin nan kin yi shekara wajen 18 ba a taɓa zuwa an ce miki zo in koya miki alif da ba ba. Sai dai kawai ki fito ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta, ki bacci.
Sai dai in na je na samu wani in tambaya.
Ki tambaya. In kin yi ne tambaya kenan.
Eh.
A rigar nan na kuma kina maganar cewar kuna da mutane sun fi 200 zuwa ga 500. Kuma a wannan rigagen naku gaba ɗaya tun da ake wannan abin kin ce ba a taɓa samun wani wanda ya je bai koyar ba, yayyanku da ƙannenku da kowa a haka kuke.
Sai dai
Sai dai mazan su tashi su kiwo ko kuma ku zo ku fito tallan nono. Haka ne ko? Ba a rabu ba boko. Haka kuke zaune a rigan. Ba wani ci gaba da ke zuwa muku.
Babu, iyakan a ci tuwo.
Da kiwo.
Da kiwo.
Da kiwo. Haka kuke zaune. Ba komai.
Sai dai wanda an kai su kasuwan isu nasu ya wuce. In an kai kaka bi kai naka shi kenan. Ba a samu wani wanda an kai in ya zauna shi kenan.
To amma wannan al'ummar tana zaune wajen mutum 500. Ba maganar wani a rabu da boko, ba kusan komai a wajen ba. Yanzu ke wace sura yake karanta ma Qur'ani?
Ban kai ba.
Ba sura da yake karanta ma Qur'ani.
Gaskiya ban kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To madalla, yanzu hankalin kowa ya natsu saboda an san bidiyo ɗin nan. To amma sai dai ba a san akan me zan yi magana akan wannan bidiyo ɗin ba. Kamar da na ce ne, bidiyon nan ya yi yawo a social media a lokacin da aka sa shi. A lokacin da wanda ya hiran da ita ya sa ba a damu da wannan bidiyo ɗin ba. To amma daga baya, bayan mun yi sharhi har muka ba shi suna "Haƙƙin wane ne wannan?" To daga lokacin nan al'umma da dama suka fara bibiya. Wani ya kalla ne babu wani keen interest, amma daga baya da muka yi bayani a kai sai ya sake koma ya kalli bidiyo ɗin. To a haka ne wa'insu bayan Allah wanda ba a san ko su wane ne ba suka yi tattaki suka je suka nemo garin da wannan yarinya take a jihar Nasarawa, a ƙaramar hukumar Doma, a rugan Ardo Mai Gizo, har suka yi abin da ya ba kowa mamaki. Amma menene ke faruwa? Za mu kawo muku rahoto dangane da abin da ya faru a cikin wannan ainihin rahoton ita wannan yarinya mai suna Fatima, dalla-dalla, ko kuma in ce muku sala-sala, domin ku fahimci cewa aikin alkhairi ba sai lalle mutumin da ya tara miliyoyin dukiya ko biliyan dukiya zai ba, a'a. Kai ɗin da kake kallo na, ɗan abin da Allah ya hore maka, za ka iya yin aikin da zai ainihin kai ka aljanna ba tare da ka sani ba.
Bayan Allah nan, bayan sun kammala wannan aiki, sun kira mu a waya cewa aikin nan fa da kuka bamu mun kammala. Muka ce musu wani aiki? Suka ce a kun manta cewa kun turo bidiyo kuma kuka ce haƙƙin wane ne wanda? Muka ce ya ƙware, mun iya tunawa. Suka gaya mana cewa to za a buɗe wannan makaranta, ku da kuka yi sanadiyyan buɗe ta, muna buƙata ku zo gurin domin ku zama ainihin shahidai ko kuma shahidun akan wannan abu. Muka ce masha Allah. Muka ɗauki gari. Rahotannin da za ku gani ya shafi ainihin ababe wanda ya shafi rayuwar makiyaya a ruga da irin ƙalubalen da suke fuskanta a rayuwarsu. Amma karo na farko bari mu tafi makarantar yanzu, inda kuke ganin ga makaranta nan. Kai za ka ce gwamnati ne ta gina, amma ina, al'umma ne masu kishi, masu kuma kishin wannan ƙasa tamu, masu kuma kishin 'ya'yanmu domin su yi karatu. An gina azuzuwa masu kyau guda uku, wanda yake ga kujeru nan, ga duk abin da ake buƙata na karatu ga sunan a wannan aji. To saura da me? Babban abin da ya rage shine a buɗe wannan makaranta. Bayan mun ga wannan makaranta, mun ga kuma irin yadda aka ƙawata shi, ga ainihin sola wanda aka yi musu tanki na ruwa, kasancewa wutar lantarki bai je wannan ƙauye na Rigan Mai Gizo ba. To amma waɗanda suka gina wannan guri sun yi musu ainihin sola inda suka sa musu famfo inda za a sha ruwa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wanda yake har daga gefe ma ga masallaci an gina musu, kasancewa mabiya addinin Musulunci ne a gurin. Masu kallo, al'umma da dama daga Najeriya sun samu daman halartar wannan guri domin su zama shaida akan wannan gagarumin aiki da wa'insu 'yan Najeriya waɗanda ba su so a san ko su waye ba, masu kuma kishin Najeriya, masu kuma kishi su ga cewa 'ya'yanmu sun samu ilimi, suka gina wannan makaranta. Bari in bar ku ku ga yadda aka ƙaddamar da ainihin bikin buɗe wannan makaranta da kuma irin ababe da ya biyo baya.
Allah ya saka da alkhairi. Matakan gaisuwa na ke saboda lokaci. Wannan jihadin da al'ummarmu, manya-manyan shugabanninmu na gefen addini suka yi, babu abin da za a ce musu sai dai a yi musu godiya. Godiyan kuma Allah ne Ubangiji Maɗaukaki zai saka musu, ba mu 'ya'yan Adam ba. Domin wannan jihadin da aka yi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama in ba wa 'yan uwana Fulani shawara. Dan Allah dan Annabi, wannan ƙoƙarin da aka yi, an zo an gina wannan makarantar don yaɗa addinin Musulunci, to ina kira a gare mu, dan Allah dan Annabi, da mu ba da haɗin kai a wajen wannan makarantar, musamman musamman iyaye mata, domin na duba na gani ɗaliban majority ɗinsu 'ya'ya mata ne. Idan ka ilmantar da mace guda ɗaya, ka ilmantar da gari ne gaba ɗaya. To ina kira ga iyayenmu mata, mu muke tare da yara a kowane lokaci, mu muke tare da yara a kullum kullum. Su maza in Allah ya sa gari ya waye sun riga sun kama sun tafi uzurinsu. To dan Allah mu tsaya tsayin daka, mu kula ƴaƴanmu, mu kula da su batun wannan makarantar. Idan garin Allah ya waye, mu yi ƙoƙari mu lura da time, mu yi ƙoƙari mu shirya ƴaƴanmu, idan suka yi breakfast mu tura su makaranta, domin shi Bafulatani yana da ilimi. Saboda haka ina kira a gare mu ba wannan makarantar haɗin kai, kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma gwamnatin jihar Nasarawa ta yi farin ciki ƙwarai da gaske ga waɗanda suka yi ƙoƙari akan wannan makarantar. Allah ya saka da alkhairi, da shi sarkin Doma da duk chairman na local government na Doma Local Government. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wuce mana gaba. Assalamu alaikum. Bandiraɓe am Fulɓe, ga Allah emi toro on, ga Allah, ɗum makaranta kokken gadduɓe ɗum makaranta haɗin kai. Sabo e ko enen Fulɓe fa en ngoodi goɗɗum fa. Anna e wi'a a haf Pullo ay suka Pullo ay nagge mum kan woni makaranta muɗum. To wallahi na ɗum no joni jamanu yarike canjake. Ga Allah ko bo a o ɓiɗɗo ay mo debbo hanko to mo janga ba ati arike mo ay suudu makko kanjum woni jande makko. To wallahi lokacin non joni en guntake ɗum.
Ndaare jooni rayuwa ɗum enen Fulɓe gonanɗen jooni. Wala ko taimakoto en, wala ko wurtinta en banda jande kawai. Sabo e majjum Allah walla en, Allah fanna Fulfulde yeeso, Allah saka e alkhairi.
Da Fatima, wanda ita ce muka nuna a wancan karo lokacin da muke mata tambayoyi, wanda muka yada a duniya, kowa ya gani. Kamar yadda na ce, sanadiyanta ne ake wannan taro. To, za mu so mu ji cikakken sunanki.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Fatima.
Fatima wa?
Fatima Shehu.
Fatima, to kin tuna wata rana da aka yi hira da ke?
Eh.
Har ake tambayan ki Fatiha ko?
Eh.
Kin tuna bayanan da kika yi a lokacin?
Eh, na tuna.
To gashi yau sanadiyan wancan hira da aka yi da ke, gashi duk wani mutane da kike gani a bayan ki, sanadiyan wancan hira da aka yi da ke ne. Yaya kike ji a rayuwanki yau?
Na ji daɗi. Allah biya kuma. Allah saka da alheri. Allah biya mamu a gidan aljanna.
Amin.
Abinda muka daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Na gode.
To gashi yanzu sanadiyanki an buɗe ainihin makaranta a wannan ruga naku na Harɗo Mai Gizo. Me za ki ce dangane da amfanin ilimi?
Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode jama'a. Na gode. Ubangiji Allah biya ku. Allah biya ku a gidan aljanna.
Yanzu kun fara karatu ne ko ba ku fara ba?
To, an fara, ana yi karatu.
To yanzu, kin ga wancan karan mun tambaye ki lokacin muka ce ki karanta Fatiha har aka samu tangarɗa. Yanzu daga fara karatun ku har kin iya ko a'a, har yanzu dai da ɗan saura?
A gaskiya dai ni ban fara zuwa ba makaranta, amma yaran mu suka yi zuwa. Ni ban fara zuwa ba.
To yaushe za ki fara zuwa, ga ki da uniform?
A lokacin nan zan fara in Allah ya yarda.
To yanzu za mu baki kwana 7 sai mu dawo mu ji za ki karanta mana Fatiha gaba ɗaya ko kuma ba za ki, saboda sanadiyan ki ne aka taru a nan gurin. Haka ne?
Ko a yanzu Fatiha ba zai gagara ba.
To karanta mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, gashi wannan kyauta ce musamman saboda na ji daɗi kin karanta Fatiha. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallon mu, na san a wancan lokaci da muka nuna wancan rahoto, al'umma da dama abin ya sosa musu zuciya, amma yanzu na imani wallahi wani sai yayi kuka saboda ga Fatima balagaggiya ce, ya isa ta yi aure a ce tana da 'ya'ya. Gashi yanzu alhamdulillahi, wajibi ne mutum ya iya karatun Fatiha a sallah, ko da shi kaɗai ka iya, alhamdulillah. To gashi yanzu Fatima ta karanta mana Fatiha, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Wayanda suka yi wannan ƙoƙari na gina wannan, bayin Allah ne, ba mu san ko su waye ba, sun ɓoye kansu, sun ƙi gaya mana ko su waye. To Allah ka san su kuma ka san inda suke. Allah ka san bukatocin su, Allah ka biya musu.